Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kwararar 'yan bindiga daga Najeriya ta sanya hukumomi ɗaukar matasa 300 aikin soja a Maraɗi. A wani mataki na daƙile barazanar tsaro da ke ƙara ta'azzara a yankunan kudancin Jamhuriyar Nijar, hukumomin yankin Maraɗi sun ɗauki matasa 300 aikin soja. Wannan mataki na zuwa ne bayan ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da ke kwarara daga Najeriya zuwa cikin ƙauyuka kamar Madarunfa da Gidan Rumji da ke makwabta da iyakar ƙasashen biyu. 'Yan bindigar da ake kyautata zaton sun fito daga jihar Katsina da Zamfara ta Najeriya na ci gaba da kutsawa cikin sassan Nijar da niyyar kai farmaki ga al'ummar da ke iyaka da Najeriya. Hakan ya jefa jama'a cikin fargaba da tsoro tare da haifar da ƙauracewar jama'a daga gidajensu a wasu lokuta. Gwamnatin yankin Maraɗi ta bayyana ɗaukar matasa 300 cikin rundunar soja a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa tsaro da kuma rage dogaro da jami'an tsaro na ƙasa. Gwamnatin yankin Maraɗi ta bayyana ɗaukar matasa 300 cikin rundunar soja a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa tsaro da kuma rage dogaro da jami'an tsaro na ƙasa. Wannan mataki zai ba matasan damar tsayawa tsayin daka wajen kare ƙasarsu da kuma yankunansu daga hare-haren da ke ƙara ƙaruwa a makonni baya-bayan nan. An bayyana cewa an gudanar da tantance matasan ne bisa ƙa'ida tare da horar da su yadda za su haɗa kai da rundunar tsaro wajen bin doka da oda da kuma kare lafiyar al'umma. Rahotanni sun nuna cewa akwai haɗin kai mai ƙarfi tsakanin jami'an tsaro da al'ummar gari wajen tattara bayanai da sanya ido kan duk wani motsi da zai iya zama barazana ga tsaro. Hukumomi na fatan ɗaukar matasan zai zama abin ƙarfafawa ga jama'a wajen ba da haɗin kai da tsaro, yayin da barazanar 'yan bindiga ke ci gaba da shigowa daga Najeriya. Jamhuriyar Nijar na ɗaukar matakai masu zafi don kare martaba da zaman lafiyar ƙasarta. Ɗaukar matasa aikin soja na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen ƙarfafa tsaro, musamman a yankunan da ke fuskantar barazana kai tsaye daga ƙetare.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.